Mijina ya kasance idan yana a wankan janaba ya zo wajen wanke dama da hagu sai ya fara da sama har zuwa mara sau uku sai ya wanke. To ina ganin abin da za mu yi kawai wannan tambaya ya kamata kawai a koyar da wankan janaba na a taƙaice.
To,
Idan shi ne akan daidai sai ta gane, in kuma ita ce akan daidai ba sai an faɗi musun da ke tsakani ba.
to, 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 to shi dai wanka kala biyu ne.
Mm.
Akwai wankan janaba kamili, ma'ana wanda yake ga gaba-gaba da ake bi.
Mm. Mm.
Akwai wankan janaba wanda yake ja'izi, wato ya halatta in aka yi wannan,
Na'am. Mm.
cikakke ne idan aka yi shi ya isa a shari'a.
Na'am.
Akwai wankan da in ka yi shi, shi ake ce mai kamil.
Mm.
Wankan da yake shari'a ta aminta ko da an yi yayi, shi ne ka gama jikinka da ruwa ga baki ɗaya, ko ina ya samu ruwa, ka fito ka tafiyarka da niyya, amma a zuciyarka ya isa.
Mm. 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 Na'am.
Mutum ko da zunduma ya a cikin ruwa, a ce gidansu akwai wani swimming pool wanda yake ruwa ne tararre a wurin, ya zo ya fito daga ɗakin iyalinsa bayan sun gama saduwa, sai ya zo ya fanzuma a cikin ruwan nan, a gane ko, da niyyar ainihin ya yi wankan janaba ne, ya wanke jikinsa, ya wanke jikinsa ga baki ɗaya, ya huto ya tafa, ya yi sai a mashi a baya a dan kan dandamali ya tafi ya sallar shi.
Mm. Na'am malam. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am malam. Mm. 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 Na'am.
Wannan shi ne ja'izi, ko kuma ba ja'izi ba kai, ma'ana ijazi, wanda shari'a ta yarda wannan aka yi shi yayi.
Mm. Mm. Na'am.
Amma wannan kuma da zai biyo baya shi da ake cewa watan ainihin gusul janaba ma'ana kamil, shi ne idan ka je zaka sa ruwa a gefen ka na hagu ko na dama, na hagu kai, sau da ka za a tuntsuro maka shi, ka wanke hannayenka uku, ka wanke wannan hagu uku.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sannan idan ka ɗiba bayan ka gama wannan, sai ka zuba shi a nan cibiyarka zuwa ainihin gwiwarka.
Mm.
Wannan ko ba a cewa sau uku ko sau huɗu ko sau biyar, ana yi ne su wurin ya fita.
Mm.
Idan wurin ya fita, to yanzu an gama wannan, yanzu abin da za a biyo baya sai kuma a yi alwala.
Na'am.
Idan aka yi alwala, shi kuma alwala da manzon Allah yake kala uku ce.
Mm.
Yana yin shuɗi ɗaiɗai, ga shi na cikin Bukhari, yana yin shuɗi biyu biyu, yana yin shuɗi uku uku.
Mm. Alwudu. Mm.
Duk wanda kai ta yi, amma ba a ruwaito manzon Allah yana yin shuɗi huɗu huɗu ba,
Mm. Kada mutum ya ƙara.
kar ya ƙara.
Mm.
To idan kai wannan shuɗi ɗaiɗai ɗin nan, an gane ko, a wanka idan ka zo, to ba za ka wanke ƙafa ba.
Mm. Mm.
Saboda ka sai ka wanke nan, ka wanke nan, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ainihin ka wanke hannunka, ka shafa ruwa a kanka.
Mm.
Amma sai ka bar ƙafarka ba za ka wanke ba.
Mm.
Saboda manzon sallallahu alaihi hadisin Aisha ta ce manzon Allah idan aka zo, in ya zo wankan janaba, to idan ya zo wanke ƙafarsa, ba zai wanke ba sai da ƙarshe, sai ya yi inhana, ya tashi daga nan sai ya koma can, sai ya wanke ƙafarsa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ya gwada ma kenan nan akwai ruwa wanda ke datti ne, to in ya koma nan sai ya wanke kafa daga nan, kuma an gama wanka sai a fita.
Mhm. Mm. Na'am.
To saboda idan ya zo ya gama wannan alwalar, ya za abin da rage shi ne sai kuma ya zubo ruwan nan ya wanke kansa gaba ke ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
In an ce kai, shi ne abin da ya daga wuyansa, kunnuwa, hanci, ido da ka, shi ake ce ma kai.
Zuwa sama. Mm. Na'am.
Saboda ka wa'innan su za a wanke so uku, a jika ruwa, kuma inda hali gashin kai, ma'ana a sa ruwa a hannu a dandake shi, ma'ana a tattabe shi don ya koma ya zama cewa ya rufe, domin gashin kai a buɗe yake, to ana rufe shi.
Mm. Mm. Na'am.
Idan aka wanke wannan so sai kuma a ɗauko yanzu sai a wanke gefen dama, sai a zubo ruwan daga sama ake farawa, ba ta ƙasa ba.
Na'am. Mm.
Daga sama za a wanko ruwan a zubo shi ya zo ta baya, ya biyo wannan tsagi da dama.
Mm.
To in ka zo kan cibiyar ka tunda ka wanke, sai ka ɗora kuma zuwa ainihin yawa gwiwa zuwa ƙasa.
Gwiwa zuwa ƙafa. Mm.
Za ka yi wannan har sau uku. Shi ma wannan ɓangaren shi ma haka za ka yi mishi.
Mm.
Sannan gaban ka za ka sa ruwa, shi ma daga wannan ƙashi na wuya shi ma ka zubo, domin ɗazu ka wanke kai, sai ka zubo ruwan nan ka wanke duk ƙirjinka.
Mm. Mm. Mm.
Sannan in ka zo cibiya sai ka tsallake ka zo nan sai ka wanke kuma ƙasa.
Allah ya saka da.
Shi ma kuma sai ka zo baya haka za ka yi mata.
Mm.
Yayin da ka gama wannan abin gaba ke ɗaya, sai ka koma gefe ɗaya, sai ka wanke wannan Kafan nan taka don ya zama cikin cikon alwalaka da baka yi ɗazu ba.
Na'am.
To in kai wannan, alhamdulillah rabbil alamina, kuma wanka ya kammala.
Na'am, malam.
Abin da rage faɗa ba shine ana yin bismillah.
Na'am.
Wannan shine cewa malamai suke magana cewa yawa ko ana magana a bayi ko ba a yi, a'a, ana magana a bayi, saboda manzon Allah suna magana da Aisha a cikin bayi in suna wanka.
Cikakken wanka.
Ɗaya kenan.
Allah saka da alheri.
Da biyu ko manzon Allah kan yi bismillah idan suna wanka.
Na'am.
Duk wanda dai shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.